Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 40, a'a, na 74. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 74. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Mahir yayi ya ce, "Iye, an gode." Kallon Ahmad ɗin ta yi da sauri, irin kallon bari na baka aron wannan. Murmushi ya mata dan shi kaɗai ya san ma me take gaya mai da idanuwa. Ya buɗe mazaunin direba ya ce, "Ku shiga mu je." Dukkaninsu suka shiga mota suka yi sai gida, sai da ma suka tsaya hanya suka ma Farida shopping sosai. Hamad ɗin ya sai mata gift a different bag ya bata abun. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Har Yasmin ta zargi wani abu, bata ce ba dai komai ba. Farida sai da take jin daɗi sosai ba kaɗan ba. Sosai aka yi musu welcome, dukkaninsu aka haɗa su a tsakiyar gida, sai hira ake yi, aka kawo musu tuwo suka ci. Yadda bini bini Hamad ɗin ke satan kallon Farida da ke hira da sunana da su Hassana, tana ba su labarin komai da ya faru a gidan Anti Yasmin. Ita kanta Ammi sai da ta lura Yasmin ita ma ta lura da kallo. Ita Farida bata san ma ana yi ba, surutu kawai take zubawa, tana rarraba ma ƙannen nata su chocolate da biskit da ta kawo musu. Suna kan taburma da ke nesa da su baba, wanda su suna ƙarƙashin bishiya. Ganin ana kiran sallan isha'i a lokacin yasa su baba duk suka tashi suka fice, ana idarwa suka fito. Mahir na tare da su baffa a gaba, shi kuma Hamad na tare da baba da ke jan shi da hira. Sai kuma can a natse baba ya ce, "Hamad." Tsayawa Hamad din yayi kamar ma yadda baban ya tsaya, ya ce, "Na'am baba." A hankali baba ya ce, "Menene a zuciyarka game da Farida? Na ga yadda kake ta kallon ta ɗazun nan." Faɗuwa gaban Hamad yayi wallahi, sai kawai dai ya duburburce, ya ma rasa ma me zai ce. Ya gagara amsawa, ya ma kasa magana. Murmushi baba ya ce, "Ahmad, shigowar Mahir rayuwana ya sa na canza ga baki ɗaya. Na kalli hanyoyi da dama da na yi kuskure a rayuwata a baya. Ba wai na gama canzawa ba ne, but ina kan canzawa. Zan yi iya bakin ƙoƙarina. Babu abun da ya kai ka raina yara mata, sannan ba abun da ya kai ka raini yaranka mata, sannan ka aurar da su ga mazaje na gari. Na ga ƙwayar idanuwanka, na ga kallon son da kake ma Fatima. In har ka shirya aurenta, ka je ka gaya ma mahaifinta. Ka je ka gaya ma mahaifinka ya zo a yi magana, a yi ta girma, tunda ta riga ta girma ta isa aure. In ya so in ta ƙarasa makaranta a ɗakin ka. Na aminta da tarbiyyanka sosai, sannan na daɗe ban ga mutumin ƙwarai irin ka ba. Yadda kai supporting Mahir a rayuwar nan, Allah ne kaɗai zai iya biyan ka. Zan so Farida ta same ka a matsayin miji." Sosai Ahmad ɗin ke murmushi, wallahi he can't believe it. Ya kasa ɓoye farin cikin shi domin bai taɓa tunanin cewa hakan za ta kasance ba. Ganin babba ya kira su ya sa baba ya ce, "Mu je." Wucewa suka yi aka koma gida, sai hira ake, sai wajajen ƙarfe 11 suka bar gida. Baba ya sanar da baffa da su Ammi yadda suka yi da Ahmad, sun yi na'am da zancen. Haka ma Ammi ita dama tana da son yaranta su yi aure da wuri kafin tarbiyyansu su ɓaci. Da Ammi ta samu Farida da maganan, sai ta ji yanzu ma duk duniya babu wanda take jin kunyan shi kamar Hamad. Sai nonnokewa take tana murmushi. Ammi kawai dai ta yi murmushi ta bar ta a wurin, domin ta fahimci cewa yarinyar ta ji kunya. Abu fa wasa wasa, washe gari sai ga su baba aka zo neman auren Farida, wata ɗaya aka saka biki. Yasmin ta ji daɗi sosai da ta ji yadda abun ya kasance, domin ba za ta iya misalta yanayin yadda ta ji farin ciki ba. Ita kuma sai laulayi ya sata a gaba, ta fara laulayi ba kaɗan ba. Yau duka duka bikin Farida da Hamad saura kwana 3, domin kwanaki sun jajja. Tun last week Yasmin ke fama da Mahir ya batta ta je gida, yaƙi. Ya ce yau, ya ce yanzu, ya ce gobe, yana cewa ta bari gobe Alhamis sai ta je gida. Kuka ta hau, ya lallashe ta, ya nannike ta, dan shine ma abin da ya fi so a rayuwar shi, ya manne mata a jiki. Washe gari ya kama ranar Juma'a, ya kai ta gida da safe, shi ma da ƙyar dai, har ma wani kunci kunci yake, sanin ma ba za ta kwana a gidan ba ne shi yasa. Farida ta yi kyau sosai, ta sha gyara ko ina. Ahmad ya kira ta a waya. Ammi ya kira ta a wayan Ammi bata ma iya magana, ita kawai dai kunyan shi take ji. Ko ya zo rufe fuskanta take, ba ta iya kallon idanuwan shi. Shirme kawai take mai, amma kuma ma tana son shi dan is so so irin so ɗin nan ba kaɗan ba. Shi ma haka yake binta, hankali yana binta a yarintar tata. Yau ya kama ranar Juma'a, a yau aka yi walima wajajen ƙarfe 10. Mahir ya kira Yasmin, ɗaukanta ya ce zai yi, ta ce a'a dan Allah. Murya can ƙasa Mahir ya ce, "Ina mota na a waje, don Allah ki zo kin ji." Faɗuwa gaban ta yi, ta ce, "Inna lillahi, ba na ce maka a'a ba? Ɗazu fa da safe fa ya kawo ta, yanzu kuma yake cewa wai zai ɗauke ta," kuma ta san me yake nufi.
Tana fita ta san wucewa ma zai yi da ita wani wajajen, ya je abin da ya ga dama da ita, ya dawo da ita. Daga safe zuwa yanzu yau ba ƙaramin hutawa ta yi ba, domin tana zaune a gida babu ba a sake taɓa ta ba, amma yanzu ya zo yana ƙoƙarin ya ce lallai lallai sai ya yi, ba ƙyale ta zai yi ba. Da a gidan shi take ko da safe yayi, da rana yayi, da yamma yayi, da la'asar. Sallah kawai ke ɗaga shi a kanta, jikinta duk ciwo yake. Kashe wayan ta yi abunta, ta yi kwanciyanta sai bacci. Washe gari ƙarfe 2 aka ɗaura aure tsakanin Hamad da Farida. Zo ka ga mutane, Farida ta yi kyau ba kaɗan ba, an mata ado kamar ma ba gobe. Da yamma aka wuce da ita, ƴan uwa da yawa suka bi su, an gayyaci side, an gyara side na Farida, an gayyaci mutane daban-daban sun zo. Nan aka kai ta, mutane da yawa suna ta ɓangaren Yasmin, mutane da yawa kuma na ɓangaren Farida. Wuraren ƙarfe 12 Yasmin na zaune ana zuba uban hira da ita, wayanta ya hau ringing, ɗauka ta yi. Mahir ya ce mata, "Ina na a boys quarters, ki zo. Da kaina zan shigo na ɗauke ki. I don't care ko mutane 100 ne a wajen, tun jiya baki bani lokaci na ba, babu ruwana." Wuraren 12 Yasmin ɗin na zaune ana zuba uban hira, aka kira ta aka mata wannan bayani. Ya katse wayan bayan ya gama mata magana, ta tashi ta ce, "Ina zuwa." Fita ta yi ta zaga baya, har Mahir ɗin na ganin ta. Kwana da bata yi ba. Kwanan da bata yi a side nata kenan. Kwanan da bata yi a side nata ba kenan, domin a ranan kuma kun san me zai faru. Washe gari kowa ya watse, ango Ahmad ya shigo ɗaki, da ƙyar ya sa ta ci abinci, suka yi sallah, sannan ta ce ta ƙoshi, ta tashi ta taho sama. Ɗakin Farida ya shiga, ɗirkowa Farida ta yi daga kan gado, ganin shi ta ce, "Ya Ahmad, a wajen Anty Yasmin zan kwana." Murmushi kaɗan yayi ya ce, "Ƙarfe 12:38 yau kin yadda kin yi min magana kenan, ba na ce zan kama ki ba." Fashewa ta yi da kuka sosai, gabanta na faɗuwa, haka nan take jin tsoro don kwananta ƙawanta da ta yi aure ta ba ta labarin komai, ta faɗa mata ga yadda abubuwa suke faruwa, ba ta ɓoye mata ba. Ta ba ta labarin yadda abubuwan suke faruwa, yadda abubuwan suke kasancewa. "Please dan Allah ya Ahmad, ka bar ni na kwana a side ɗin Yasmin." Cike da wayo ya ce, "To ba damuwa, zan bar ki ki kwana. Kin ji? Kwantar da hankalinki. Ba dai buƙatar ki kwana a can ba, to mu je na ɗauko abu a can ɗakin sai na raka ki ko?" Ya miƙa mata hannuwa, zuwa ta yi ta gaban shi, har rawa hannuwanta yake yi. Har rawa hannuwanta yake, ta saka nata a ciki, ya bi hannuwan da kallo da ya sha lalle, sannan ya buɗe ƙofa ya fito, suka shiga ɗakin shi. Suna shiga kuma ta fashe da kuka sosai. A hankali ya maida ƙofan ya rufe, ya kalli fuskanta a natse ya ce, "Me yasa kike kuka?" Har wani nishi take, ta ce, "Tsoro nake ji, zan je wajen anti, zan koma gidanmu." Cike da dabara da lallashi ya ce, "Me yasa?" Cikin kuka ta ce, "Ni tsoro nake ji." A hankali ya ce, "Tsoron menene?" Da sauri ta ce, "Tsoronka, ƙawana ta faɗa min abin da za ka min." Dan zaro idanuwa Ahmad ɗin ya ce, "Wace ƙawarki?" Tana kuka, hawaye na ambaliya akan fuskanta, ta ce, "Wannan wanda ta yi auren nan." So sai abun ya so bashi dariya, sai kuma cike da dabara ya zo ya cire hankicif ya duka ya je saitin fuskanta ya kai ya fara share mata hawaye. A hankali ya ce, "Ni ne fa ya Ahmad, ko kin manta ni ne? Babu abun da zan yi miki, kin ji? Ki daina kuka, babu abun da zan miki, ki daina kuka. Zo nan ko?" A wani kalan hankali ya jawo ta ya sa ta ƙirjin shi, ya rungumo ta yana bubbuga bayanta, tun jikinta na bari har jikin ya daina bari. Ta yi lamo a ƙirjin shi sosai, yake jin bugun zuciyarta ya ragu, sannan ya ce, "To mu je ki baccin ki a nan, babu abun da zan yi miki, ni fa fita na ma zan yi." Kwantar da ita ya akan gado, ya juya har zai tafi, sai kuma ya dawo ya manna mata kiss a goshi, yana kallon pink lips nata da yadda ta rufe idanuwanta gam, ya murmushi ya juya ya fita. Bata wani ɗauki lokaci ba bacci ya kwashe ta. Wuraren ƙarfe 12:30 na dare Hamad ɗin ya dawo cikin ɗakin. Za ka ɗauka Hamad zai batta ne, duba da shi small small but wallahi bai taɓa yi ba. Cikin bacci mai nauyi Fare ta ji kamar ma ana sha mata abun nan nata, ana murza ɗaya. Buɗe idanuwa ta yi da sauri, jinta ta yi babu kaya a jikinta, ga mutum a jikinta shi ma babu kaya. Kuka ta fara sosai. Hamad ɗin ke abun nan nata yana wasa da nononta, shi bai ma san ma tana da nono a jikinta like this ba, suke cike tamtam ba. Farida zarewa ta yi duk yadda Hamad ɗin, shi ma Hamad ɗin Mahir ne yake nuna masa haka.
In har ma yana gida, to tana jikin shi yana ninnike da ita. Don zan iya ce muku tsakanin Mahir da Ahmad ba a gane wane ne wane ne, domin dai ba za a tsaya ce muku ga abin da ya faru, ga abin da ya faru ba. Ni na gaji da wannan bayani. Shi zai kai ta makaranta ya dawo da ita, haka suke yin rayuwansu. Bambancin kawai shine bai da jaraba kamar na Mahir, shi kuma dan kullum kullum ba dan kullum kullum ba ne, yana ba da gap ɗin nan irin one day haka nan. Barin ma ya ga ta gaji, but ma yana son romance, babu ran da baya sha mata nono ya mammatse ta, amma ba lallai ya shiga ba. Shi kuma Mahir kusan tun da ya dawo daga prison babu garin Allah da zai waye da bai sex da ita ba, akalla sau uku ko huɗu a rana. Ga cikin a jikinta amma babu ruwan shi. Yasmin sosai cikinta yake girma, domin ita ma tana buɗewa tana girma. Ya buɗe wani kamfani amma baya iya zama a ofis, bini bini sai ya dawo gida ya tafi kuma. Ba su ƙara ji daga wajen Hajiya ba, sai ma a baba ne ma da yake ba su labarin kamar ta haukace, babu abin da take kira sai "Pablo ka dawo, kalan mun cancanci wannan walakancin ba." Abu babu wani zuwa ganin ta, kowa ya ɓace, babu wanda yake zuwa wurin ta, ɓat rayuwa kenan. Bayan kaman wata 9 Yasmin ta haifi twins, boy and girl. Mahir hauka ne kawai bai ba, ganin babu wata babba mace a gidan yasa Amin ta ce a kawo ta gida wanka. Babu yanda Mahir ya iya, haka nan ya bari, but kullum yana gidan baba, yana gidan baba, dan yanzu gidan ya dawo gidansu, sai ya ci abinci a can ma. Zai zauna babu ruwan shi, tamkar a nan ne matarsa take, hankalinsa kwance. Bayan ya mammatse Yasmin a ɗaki ya ɗan sha nono, har ma wani rama yayi yadda ma bai samu komai ba. Kwanan su yau 30, yau ma kaman kullum yana ɗakin Yasmin ɗin a gidansu, yana riƙe da Hassana, yana Hassan yana kallon yadda take ba ma Hassana nono, gaban shi ya miƙe bai ce komai ba. Yarinyar ta yi kyau sosai. Ta kwantar da ita Yasmin ɗin ta taso tana murmushi, ta karɓi Hassan ɗin da ke hannuwan shi ta kwantar da ita, tana ɗagowa ta ga Mahir tsaye a bayanta. Kafin ta yi magana ya saka hannuwa ya ɗan turo ƙofar ɗakin kaɗan, kawai ya jawo ta baya. A ruɗe ta ce, "Mahir, me haka? Ban yi 40 ba fa." Da sauri ya ce, "Aikin fara sallah." Baki ta buɗe za ta yi magana, ya ɗage riganta ya manna ta da bango, ya danna mata duk a jiki. Ai da sauri Yasmin ta ce, "Mahir, inna lillahi, wani zai shigo a gan mu ba." Wallahi kaman ba da shi take ba. Bayan ya matse ta ya manne ta Yasmin a ɗaki, ya danne ta ya dinga abun nan har wani rama yayi yadda ma bai samu abun ɗin nan ba. Shi yasa shi kuma ya ce to bari ya mata aiki a cikin ɗakin nan, babu ruwan shi da ɗaki ne. Yana yi mata magana, yana cewa ta yi wani abu ya kawo da wuri, in ba haka ba wallahi tallahi ba zai daina yi ba. "Ki min wani abu in kawo da wuri, kin ji ko? Ki min wani abu in kawo, wallahi wayyo." Yana ta yin sambatu, yana ta faɗan maganganu. Ba haka ba za a kama mu, kin ji ko? Ki yi wani abu za a kama mu in ba ki ba. Ki yi in kawo da wuri kar wani ya shigo. Rasa yadda za ta yi da shi ta yi kawai Mahir ɗin ya ɗaga riganta ya hau shan nononta ita ma. Yasmin was just dripping da ƙyar da ƙyar, bai da ma saurin kawowa ta samu ya kawo, tana ƙoƙarin ture shi don kar ya karya abun nan, bai da wani abun nan, tana ƙoƙarin samu dai kar ya sa mata a cikin jikinta. Ta yi wani irin zu aiko ya matse ta yana gyarawa, ya juye gaba ki ɗaya a ciki bai bari sun fita ba. Da sauri ta ture ta ce, "Me haka? Ban fai 40 ba, wani cikin za ka yi min?" Murmushi ya yi, ya ɗauki tissue ya share kanshi ya ce, "Yes." Hararar shi ta yi magana. Ita Yasmin ɗin bata san ma maza ba sa da kunya kamar Mahir ba. Haka ya ɗauki saran kullum sai ya zo ya ci ko da na 30 minutes ne. In har ya tun da ya fara ɗin nan bai sake bari ba, kullum sai ya yi. A haka dai, a haka dai har aka ƙara kwanaki 20 ya kama 50, aka shirya ta ta koma gidanta. Ranar sai da Yasmin ta yi kuka, don wallahi sai da Mahir ya kusan kashe ta, yaran su suka cece ta da ke kuka. In ba haka ba ko wallahi da a ranan bai san bai niyan ƙyale ta ba, domin ta nuna ne, ta yi kyau, komai ya haɗu, ji yake lumui lumui, shiga yake yana fita, hankalin shi kwance, daɗi kaman ya mutu. Ita kuma tana ta gaji, ta gaji ya ƙyale ta, amma ina, ya ƙi ƙyale ta. Yara kawai suka kama kuka. Da ba dan yaran nan ba ko da ba zai ƙyale ta ba. A haka ta fara zazzaɓi, suna zuwa asibiti aka ce mata ciki ne take da shi. Aƙalla ba ƙasar ta ba yaran ta fa ba su wuce kwana 66 a duniya ba. Zo ka ga kuka, Yasmin ta dinga kuka, ta ce su cire ciki. Rigima yayi rigima har kunnen baba, tana da ƙananuwan yara, just 2 months tana da wani ciki na wata ɗaya. How? A ina ake irin haka? Da ƙyar dai aka lallaɓa ta aka samo mata 'yar aiki da wata yarinya mai yarinta duka na aƙalla ba ƙasar ba dai an kawo mata 'yar aiki domin ta kula da ita. Aka kuma kawo wata mai kula da yara, nani.
'Yar tsohuwa da za ta dinga taya ta kula da yaran, but duka duka Mahir bai yadda suna kwanan masa a gida ba. Za su zo ne su tafi da yamma, shi take kula, shi da ita suke kula da yaran su. Yasmin ta iya kula da yaro dole dole, ba wai don taso ba, haka nan aka koya mata komai da komai, domin mijinta baya buƙata a yi wani kalar rayuwa da wasu a gida. Ciki akan ciki, haka fa yara suna uku, haka fa, haka fa, haka fa, haka fa. Yan biyun nan fa ta suna 10 months zuwa 11 fa ta haifo baby boy ɗinta mai kaman baban shi. Wayyo Allah, wallahi kaman an ma Yasmin baki. Shi ma yana wata 1 Mahir ya sake danna mata wani ciki. Yanzu ma kusan kowa ya san Mahir jarababbe ne a family, domin kowa ya riga da ya san baya ɗaga mata kafa. Shi ko daɗi yake ji, suka sake sakewa, aka ƙara wani ƙaran, aka ƙara wani ƙaunarsa, aka ƙara wani shiga cikin jiki. Wani faɗan aka lallaɓa ta dai, aka alƙawarin ba zai yi mata na ciki na huɗu ba yanzu, duk abin da za a yi babu ciki. Ita ma Farida dai tuni dai har ta fara, domin dai kan babarta a baya ba. University ma ta samu nata cikin, kusan a tare suka haihu. Yasmin ta sake haifo baby boy, Farida ma ta samu baby boy. Wannan karan baya Yasmin ta je 6 weeks check up, ta yi family planning, dan sperm ɗin Mahir ɗin na shiganta take ɗaukan ciki, ba ta daɗewa, kawai daga zaran ya wuce kawai fa to ciki zai shiga. Ba ta taɓa ganin wanda kullum sai ƙara son matan shi yake ba irin Mahir. Yana son ta ne beyond explanation. Ba za a iya kwatanta yadda yake ƙaunar matansa ba. Allah ya ba su hug hug family in 3 years. Yana da yaransa guda huɗu, maza guda huɗu, a yaransa guda biyar, mace guda ɗaya. Sai dai kan ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, domin rayuwa ta yi albarka, komai da komai ya yi daidai. To a nan zan ce muku wannan labarin dama labari ne muke akan Hajiya, kuma Hajiya halin da ake ciki dai haukacewa ta yi, domin ba zan iya ci gaba da bibiyan rayuwarta ya yake kasancewa ba. Aikin wahala ce. Saboda haka duka duka dai shi ƙyalƙyalin ƙauna an ce komai ya farko yana da ƙarshe. To yanzu ya ƙare a nan wurin, kamar yadda na sanar da ku cewa labarin nan fa ya ƙare. Kawai dai, kawai dai, kawai dai, kawai dai, kawai dai a ci gaba da sha'ani ne. Saboda haka abin da ake buƙatan a isar a cikin wannan saƙon ba komai ba ne face yanayin rayuwa da muke fuskanta na tsangwama na mutane, tsangwama na rayuwa, da kuma sanin meye ma dalilin da yasa mutum zai aikata laifi, ba wai laifin da yake aikatawa ba. Sai a magance dalilan da zai sa ya aikata laifi, ko in ba a magance mishi nashi ba, sai a magance ma na baya. Abin da yake zamto silan ɓacin wani, wallahi tallahi daga lalura ce a baya wanda mu da kanmu muke jefa rayuwarmu a ciki. To saboda haka don Allah a rinƙa kiyaye wasu abubuwa waɗanda sukan iya kai ga aikata mummuna a gaba, ko in ce wani abu wanda mutum in ya gagare shi har ya koma aikata abun da gashi nan gashi nan, wanda in Allah ya so, insha Allahu muka yi ƙoƙari muna duba ire-iren waɗannan abubuwan muna magancewa, insha Allahu rayuwa za ta sauya mana baki ɗaya. To Allah Ubangiji ya yaye mana matsalolinmu, Allah ya shiga lamuranmu, Allah ya yafe mana zunubanmu, Allah Ubangiji ya dafa mana, ya kawo mana afuwa a cikin wannan rayuwa da muke ciki. Allah ya dubi yanayinmu, Allah kuma ya ganar da mu, Allah ya shiryar da mu. Duka duka dukan kuma assalamanku. A nan wurin muke dakatawa. Ga waɗanda suke cewa ka kai wata 8 kana karanta wannan labarin sai ka ce yaƙi ka gagara ka ƙare. Ga waɗanda suke cewa kai ka lalace ba ka yin sauri yanzu, wallahi tallahi littafi sai ka ta ja mana rai. Ga waɗanda dai duka dai ku yi haƙuri dai, a yafe mini, a yafe mini, a yi haƙuri. Ni ma na yafe miki har da ke da kika mare ni ta waya. Yawwa, na yafe miki.